Saƙon Umar UK Producer ɗan Kanawa.
Kwanaki 100 cif cif kenan da Allah ya yi Allahn nasa, wato mai bada mulki ga wanda ya so a lokacin da yake so. Hakan kuwa ta faru ga Injiniya Abba Kabir Yusuf da mataimakinsa Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, su ne shugabannin wannan jiha tamu ta Kano har tsawon shekaru 4 masu zuwa da yardar Rabbani. Cikin waɗannan kwanaki 100 sun nuna wa duniya cewa su iyaye ne na gari masu amana da cika alkawari, kamar yadda yake a cikin kundin aƙidar Kwankwasiyya. Wannan jam'iyya tamu NNPP, tun daga ranar farko muka buɗe da ziyarar gani da ido na asibitoci da makarantu na firamare da na sakandare da na koyar da sana'o'i. Baya ga haka, ya kai ziyara ga makarantar gyaran hali ta matasa da ke shelkwatar ƙaramar hukumar Kiru da ke wannan jiha tamu ta Kano. A tarihin dimokuraɗiyya a wannan ƙasa, babu lokacin da harkar ilimi ya samu kulawa kamar wannan lokacin namu na Injiniya Abba Gida Gida. Ya dawo da makarantu guda 21 na koyar da sana'o'i gwamnatin da ta shuɗe ta rufe su, inda matasa maza da mata sama da 10,000 suke makaranta. Haka kuma a harkar ilimi, matasa sama da 70,000 aka biya wa jarrabawar NECO. Cikin waɗannan kwanaki 100, ɗalibai sama da 7,000 da suke karatu a fannoni daban-daban na Jami'ar Bayero aka biya wa scholarship domin su yi karatu cikin kwanciyar rai da walwala. Cikin waɗannan kwanaki 100, ma'aikata da 'yan fansho kakarsu ta yanke saƙa, domin kuwa yanke-yanken albashi ya zama tarihi. Injiniya Abba Kabir Yusuf ya tsawatar kada a sake yankewa kowa albashinsa na gaira ba dalili. Haka kuma 'yan fansho ana biyan su haƙoƙinsu duk 25 ga watan kowane wata. A harkar kiwon lafiya, kai da kanka ka kai ziyara asibitin Hasiya Bayero da ke cikin birnin Kano da kuma dukkanin asibitoci na gwamnati da ke ƙwaryar birnin Kano da kuma na karkara, za ka tarar da an musu kwaskwarima da kuma gyaran fuska, an kuma zo da tsare-tsare domin tausayawa marasa lafiya da masu jinyar tasu. Maganar gaskiya, babu wata sekta da gwamnatin nan ta Injiniya Abba Kabir Yusuf da mataimakinsa Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo da basu taɓa ba, kamar yadda muka ce, ilimi da kiwon lafiya, noma da kiwo, da hanyoyi cikin birni da kewaye da kuma na karkara. Haka ruwan sha da wutar lantarki a loko da saƙo na wannan jiha. Da wannan gwamnati ce ta matasa, an yi abubuwa masu tarin yawa, domin kuwa an dawo da hukumar nan ta CRC da ke tsare-tsare na lafiya jari. Haka matasa maza da mata sama da mutum 200 aka ba su mukami, tun daga masu ba da shawarwari, wato advisors, haka matasa masu samo labarai akan ayyukan gwamnati, wato Senior Special Reporters SSRS, da kuma Special Reporters RSS sama da 40. Wannan saƙon tunatarwa ne daga masoyan wannan gwamnati ta Injiniya Abba Kabir Yusuf, Abba Gida Gida, da mataimakinsa Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, ƙarƙashin jagorancin madugun Kwankwasiya na duniya, Sanata Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Saboda haka, a madadin wannan kamfani na UK Entertainment masu shirya fina-finan Hausa na Kannywood domin faɗakarwa da ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa cikin hikima, muke addu'a da Allah ya riƙe hannayen jagororin wannan gwamnati da alheri.